Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Alfa kashi na biyu. ‘Yan uwa, ina mai farin cikin sanar da ku cewa wannan tashar tamu ta Duniyar Hausa Novels ta buɗe sabon group a WhatsApp domin ci gaba da haɓaka muku shirye-shiryenmu a nan tashar YouTube da WhatsApp ma baki ɗaya. Don haka ga duk mai buƙatar kasancewa a cikin wannan dandalin namu na WhatsApp, sai ya tuntuɓe mu ta kan lambar wayarmu da muka bayar. Ga ta nan a rubuce kamar yadda kuke gani. Muna godiya da kasancewa da kuke da mu a koda yaushe. Da fatan za a kiyaye ƙa'idoji da dokokin wannan group ga duk wanda ya tsinci kansa a ciki. Mun gode. Alfa kashi na biyu. Da wani irin kallo Hanifa ke bin Naj da ke tsaye bakin wardrobe ɗaure da towel mai kauri da girma brown kala. Fuskar ta fayau kamar koyaushe, babu wata damuwar abin da ke addabar rayuwarta kamar fitinar ummanta da ta su da dattijo, uwa uba ta Abbas da tafi kowa zama abin baƙin ciki da takaici. Sake kallon fuskar ta Hanifa ta yi tana zaunawa kan gadon tare da ajiye wayarta a gaban madubi tana cewa, "Na yi waya da Sara ɗazu." Ba tare da ta jiyo ba tana zare 'yan kunnayenta ta ce, "Kada ki damu da abin da ta faɗa miki, idan akan Abbas ne, zuwa yanzu ke ma kin saba da halinsa. Abinsa ya daina damuna yanzu, sai dai kawai yanda na ga kamar abin nasa kullum rikiɗewa yake zuwa ga zargi. Zargin ma mai muni wanda nake dannewa ina sharewa saboda Umma da su dattijo." Sai a lokacin Hanifa ta katse ta da cewa, "Me yasa za ki daure saboda su Umma, bayan su ɗin ma da za su buɗe ido da kyau su duba ɗabi'u da wasu abubuwan ta ko'ina Abbas bai cancanta ba? Ba ma haka ba, yaushe kika fara damuwa da abin da ake faɗa na cewar ke ce kika ƙi aure da har kika zaɓi auren Abbas Lamiɗo, wanda ni kwata-kwata bai ma kwanta min ba? Gabaki ɗaya ban ga halayen maza masu haƙuri ba ko iya tattala mace a tare da Abbas." Ajiyar zuciya Naj ɗin ta sauke, jin ran Hanifa ya fara ɓaci da zancen, ta waiwayo a hankali ta kalle ta tare da sakin wani irin lafiyayyen murmushi wanda kusan a rayuwarta tunda ta zama budurwa cikakkiya kaf ƙannenta suka yi aure aka sako ta a gaba ta ko'ina, Hanifan ce kawai take iya ganin murmushinta mai fidda asalin kyawunta wanda ya fito daga yanayin cikin zuciyarta. Sai kuwa Dr. Sa'id wanda yake tamkar ɗan uwa kuma aboki a gare ta, shi ma idan tana tare da shi takan ji nutsuwa da kwanciyar hankali saboda ya fahimce ta tare da sanin halayyarta fiye da 'yan uwanta na jini, duk kuwa da ba ta haɗa komai da shi ba face kasancewarsa likitan Hanifa tun suna yara har yanzu da suka girma. Zama ta gefen Hanifa tana kallonta ta ce, "Ba abin damuwa ba ne, ba sai kin saka damuwar Abbas ba a ranki, mu bar maganar ma, sunan har ya fara saka min ciwon kai." Hanifa sam ko sunan Abbas ɗin ta fi kowa takaicin saurara saboda tun ranar farko da zancen yana son Naj ɗin ya sauka a kunnenta, ta ƙarewa background ɗinsa da halayyarsa bincike, ba ta ga ta inda ya cancanta da Naj ba, kafin daga baya ta ji fara aikinsa da zuba hannun jarinsa a Alfas ɗinsu, wanda sam bata so hakan ba, amma saboda zagayen da ya yi aka yi masa hanya ya ɓullo ta gurin Jalaluddin ƙaninta, wanda dukiyarsa ta fi ta kowa yawa cikin Alfas ɗin. Har da kuwa mahaifinsu da shi ne mai asalin kamfanin nan na Fatakwal da ma na wajen ta baki ɗaya.
Miƙewa Naj ɗin ta yi tana cewa, "Bari na yi wanka na fito, za mu yi magana a kan Ismail. Ya kira ni ɗazu a kan maganar zuwanki ganin likita a Jamaika." Kallon kyakkyawar fuskar ta Hanifa ta yi tana murmushi ta ce, "Allah sarki Zauj." Da yanayi na sanyi na ta kalle ta, zuciyarta na yin sanyi da dukkanin wata damuwar Hanifa ko ciwonta. Toilet ɗin ɗakin nata ta shige don dama wanka za ta yi Hanifan ta shigo. Bayan shigar ta wankan, miƙewa Hanifan ta yi ta sako daga kan gadon, ta zura flat slippers ɗinta na Jimmy Choo, ta fita ɗakin ta nufi wajen Umma da ke zaune har lokacin tana aikin zuba wasu turaren wuta masu tsananin ƙamshi. Ta zauna gefen Umman. Tun kafin ta ƙarasa zama Umman ta ce, "Kun gama shawarar yadda za ku fuskanci dattijo da Dada idan maganar aurenta da Abbas ba ta taso? Don na san wannan doguwar fuskar da kika shigo da ita ba ta lafiya ba ce, dole akwai abin da yake faruwa tsakaninta da Abbas." Ɗan guntun murmushi Hanifa ta sauke tana taya Ummar rufe kwalaban turarurrukan ta ce, "Umma, me yasa kuka kasa gane irin taurin zuciya da ƙarfin imanin da Naj take da shi? Saboda ba kowa ne zai iya haɗewa ba da danne irin gori da takura tare da cin fuskar da ake mata akan rashin yin aure ba. Umma, kowa yana yi wa Naj kallon taƙi aure saboda zurfin ilimi da karatun bokon da ta yi a cikin gidan nan, haka ma ana mata kallon wadda ta raina maza saboda ganin kamar matsayinsu da nata ɗaya ne, wanda Umma, ke da kika haifi Naj kin san ba haka take ba, kawai dai ita Allah haka ya yi ta miskila mai halin ko oho ga abin da ake faɗa a kanta. Bayan haka shi fa aure nufin Allah ne, kuma ba lallai ne ita lokacin nata auren yayi ba, idan lokacin yayi tabbas kin san dai za ta yi. Hanifa, na gaji da bin bayan Najima akan maganar fasa auren rakin nan nata da ake yi kusan kashi 5. Tun ina yadda da ƙaddara ne, a gaskiya yanzu na yadda har da halinta na muskilanci wanda ke sa mazan ganin kamar tafi ƙarfinsu ne ko kuma tana tuna tafi ƙarfin nasu. Kun fi kowa sanin yadda Dada da dattijo suka sako ni a gaba a cikin gidan nan. Ba a kan komai ba kuma a kan Najima. Kullum fa ƙara shekaru ake yi ba ragewa ba. Yanzu ke da Allah ya kawo rabo na haihuwa aurenki da yanzu ba kina da yara biyu ko uku ba ko ma dai huɗu idan an yi haihuwar ritsa. Amma Samnaj ko ‘yar damuwar nan ba ta nunawa. Kullum ita ce a nutse a kammale sai ka ce wata lissafi. A haka take son ƙarewa ne sai dai aiki kawai. To ku zauna a kan ku dai ku dasa sabuwar shawara. Wannan karan wallahi dattijo rantsuwa ce a bakin su shi da Dada. Matuƙar aurenta da Abbas ya fasu, to wallahi ba za ta rufe sati ba a gidansu, za su aura mata duk wanda ya samu, ciki kuwa har da sojojin da ke gadin gidanku. Ya ce zai kai wa tayi. Idan hakan ta faru ni kaina da nake mahaifiyarta, wallahi zuciyata za ta iya bugawa bare ita. Don haka ki zaunar da ita ku yi shawara ko ma menene matsalar, su zauna su yi sulhu a bar su ita da Abbas ɗin. A samu a yi auren nan da tafiyar ta ta huta ma, ni ma na huta da zancen kullum zancen kullum. Bata san wani bayani za ta yi wa Umman ta fahimta ba saboda matsawar su dattijan ta isa ta sa Umma ita ma gajiya tana kasa fahimtar ‘yar tata. Tana tsananin ƙaunar Naj, tamkar ‘yar uwarta ta jini da suka fito ciki ɗaya, don kuwa tsananin ƙaunar da take mata har kasa tantance cikin su biyun tsakanin ita da Marshal, bata san waye ta fi so ba, duk da shi ɗin jininta ne da suka fito ciki ɗaya. Ba za ta iya bari Naj ta cutu ta kowane irin hanya ba, don haka ita da kanta za ta nemi ganin Abbas Lamiɗo su yi magana. Idan har yana son Naj da dukkanin zuciyarsa da gaskiya, to ya kamata ya sauya su fuskanci rayuwar aure za su yi, su fahimci juna tun yanzu.
Idan har zai ƙaunaci Naj da gaskiya, zai fi mata a ce dattijo ya ba da auren Naj wa duk wanda ya samu. Wanka ta fito ta ga Hanifan ba ta ɗakin, ta san tana wajen Umma ko Anta Amina. Don haka kai tsaye ta nufi gaban miro ta zauna, ta kalli fuskarta zuwa ƙirjinta da kafaɗinta da ke bayyane suna wani ƙyallin haske da samun lafiyar fata. Ta mai da kallonta kan fuskarta da tafi komai kyau da ɗaukan ido a tare da ita, ta limshe fararen idanuwanta a hankali tare da sauke numfashi kaɗan kafin ta janyo lotion na wani kamfani tana shafawa kaɗan-kaɗan don ba ta son mai da yawa. Ta miƙe bayan ta shafa turare a jikinta tare na Red Night, ta zare band ɗin kanta, ta gyara ɗaurin gashin ta, ta yi shi sako-sako saboda ta ji daɗin kan nata. Ta nufi wardrobe ta ciro doguwar riga mara nauyi za ta saka. Wayar Hanifa da ta bari kan mirror ɗin nata ta kawo haske tana vibrating. A hankali ba ƙara, wanda ɗabi'arsu ne rashin saka waya ƙarar ringing, don kusan ita ce ta koyawa Hanifan hakan, ƙarar waya na damunta. Shi yasa sam wayar ta ba ta ƙara idan an kira, sai dai vibrating. Shi yasa ita ma Hanifan ta koya saboda Naj ɗin. A hankali ta waiwayo ta kalli wayar ta ga sunan da yake kai, wato Marshall. Ɗauke kai ta yi tana ci gaba da saka kayanta. Don tun da take da Hanifa ba ta taɓa ɗaga wayar ɗan uwanta ba idan ya kira, wanda shi kaɗai ne kawai ba ta ɗaukan wayarta idan shi ne ya kira, idan har ba ta kusa, tun kuwa tasowarsu suna ƙananu har yanzu hakan ya kasance. Sanin baya kira biyu ɗaya yake yi ya sa ta sake waiwayo wayar tana kallon sunan destination ɗin da call ID da aka rubuta Hawaii US State. Hanifa babu wani abu a duniya da ya fi mata ƙanin nata, wanda su biyu kacal mahaifiyarsu ta haifa ta bar duniya, wanda tazarar shekara 3 ce a tsakaninsu. Yanayin aikinsu da girman matsayinsa ya sa baya tare da ita, waya ma sai ya samu lokaci suke iya yi, don haka babu abin da Hanifan ba ta wasa da shi irin waya da Marshall ɗin, don haka ba za ta so ta rasa kiran ba. Ta kai hannu a natse ta ɗauka tare da nufar ƙofar ta buɗe ta fito ta kalli Zainab da ke kusa ta ce, "Miƙawa Hanifa wayar ta, ana kiranta." Karɓa Zainab ta yi ta nufa Hanifan da sauri ta miƙa mata, cikin sa'a kuwa har lokacin kiran bai katse ba. Tana ganin mai kiran ta ɗauka tana kiran sunansa cikin tsananin ƙaunarsa da kowa ya shaida ƙauna ce mai girman gaske a tsakaninsu. Komawa Naj ɗin ta yi domin ta yi sallah. Tana shiga ɗakin tun kafin Hanifan ta ƙaraso ɗakin ta tayar da sallarta. Nan ta san babu ranar da za su yi wayan Hanifan ba ta haɗa su ba suka gaisa. Wanda daga ita shi ɗin ba sa buƙatar gaisawar, saboda shi dai bai taɓa gaida ta ba, haka ita ma ba ta jin za ta iya gaida shi. Tunda ko ba komai shi ne ƙani, amma ga baki ɗaya matsayin da yake da shi da jin ya zama biloniya ya sa baya iya gaida mutane ko kuma ta ce wasu mutanen, tunda yana gaida Hanifa da Jo kakarsu. Ita dai ma ga baki ɗaya ba ta wani buƙatar shiga rayuwar kowa, musamman irin tasa rayuwar wata iri kamar ta mara kowa. Komai nasa yawanci kafin su ji sun fara gani a labarai. Kullum koken Hajo da Hanifar rashin dawowarsa akai-akai, duk da dai ta ga kamar ya fara sauyawa, don yanzu yana ɗan yin ƙoƙari a shekara ya zo sau uku ko sau biyu haka. Har ta kammala sallar azahar da ta la'asar da aka gama idarwa lokacin ba su gama wayar ba, wanda fiye da rabin harshen zancen Turanci ne Hanifan ke yi, don kamar ya fi kama bakinsa yanzu fiye da Hausarsa. Bugu da ƙari ma, duk rayuwarsa yanzu idan ba su ya kira ba ma bai da wanda zai kira sai yaren Hausa, Saboda dad ɗinsu dai ya fi zama yanzu a Angola. Saboda tun wasu shekarun aiki da ya a can bayan rasuwar mahaifiyarsu ya auri wata 'yar can wadda gabaki ɗaya ma ba ta wani jin Hausa, saboda ta haɗu da shi ne ma ta fara koya har ta iya. Bayan auren da shi ya sa ko dad ɗin ya kira, saboda duk sun saba da yare, yanzu ba su wani cika yin Hausar ba, sai dai idan sun kira sa Hanifan da Joe. Kwashe daddumar ta yi ta naɗe tare da zare milk hijab ɗin da ta yi sallar ta aje su cikin wardrobe. Ta juya ta nufi wata dispenser da ke ɗakin nata don shan ruwan ɗumi kawai, ta matso ruwan ɗumi cikin kofin. Ta dawo ta zauna a kan kujera tare da buɗe laptop ɗinta tana sha, tana duba saƙon da ta ce Sara ta turo mata ta email ɗinta. Tana cikin aikin wayarta ta haske tana vibrating, ta ɗan kalli wayar a hankali da idanunta da ke bayyanar da ba ta buƙatan kiran kowa a lokacin. Ta ga sunan Dr. Sa'id a jikin wayar, take ta saki ajiyar zuciya saboda ba za ta iya share shi ba ko kuma nuna ƙosawarta da shi, saboda tsananin mutuncinsa da take gani da kuma yadda shi ma yake matuƙar mutunta ta da kuma kulawa da ita. Kallon Hanifa da ke waya har lokacin ta yi kafin ta ɗauki wayar tana amsa kiran cikin taushin muryarta mai zallar ɗaukar hankalinsu saboda nutsuwa wadda suka fi ɗaukanta da jan aji ta ce, "Barka Dr. Sa'id." Murmushi ya saki mai ɗan ƙaramin sauti daga nasa ɓangaren saboda ya san iya gaisuwarta kenan a koda yaushe. Ita ba mai hayaniyar surutu ba ce, don haka cikin taushin murya shi ma ya ce, "Kin bar ofis ko kuwa na biyo na kai ki gida?" Ajiye kwaf ɗin hannunta ta yi bayan ta ƙarasa shanye ruwan, tana kallon screen ɗin laptop ɗin gabanta ta ce, "Na dawo tun kafin time ɗin tashi na yi saboda ina fama da ciwon kai. Thank you." Ajiyar zuciya ya sauke boyayya kafin ya ce, "Sorry, ki huta to, idan na tashi zan biyo na duba ki." Cikin nutsuwa ta katse shi da cewa, "No, kada ka wahalar da kanka wajen zuwa, stress ne kawai, na ɗan yi meeting ɗin da nai, amma yanzu ya riga ya wuce." Ko Naj bata faɗa ba ya san damuwar fitinar Abbas ce ba ta so, don ya tabbatar fitar su jiya sai ta kusa zautar da Abbas ɗin, wanda shi tuni ma yake masa kallon mara lafiyar ƙwaƙwalwa don wasu abubuwan da yake sun fita daga ɗabi'un lafiyayyun mutane. Kishinsa na hauka ne, ba na mutanen da suka san kansu ba ne. Fitinarsa ta marasa ilimi da wayewa ne, kamar wanda bai da ilimi da wayewar. Shi ga baki ɗaya ma ya rasa ta yaya macen da take da tsananin aji da sanin darajar kai tare da wayewa irin Naj ta yadda da auren namiji kamar Abbas Lamido. Ta yaya Allah ya ba shi irin wannan sa'ar mai girma da samun Naj a matsayin mata? Shi yana tsananin son Naj tare da sanin ƙimarta, don haka ba zai taɓa cire rai ga samunta ba matuƙar ba aurenta aka ɗaura ɗin da Abbas ba. Shi ya sa ma duk haukan Abbas ɗin ba ta damunsa don baya ma gaban shi, Naj ɗin ce kawai a gaban shi, don kuwa irin son da yake mata idan ya aure ta zai maida ta sarauniyar rayuwarsa, don kuwa zai tattale ta tamkar ita kaɗai yake da ita a duniya. Kashe wayar ta tana ajewa daidai ita ma Hanifa na aje tata wayar, ta dawo wajen Naj ɗin ta zauna tana janye laptop ɗin gefe tare da rufewa tana cewa, "Naj, za mu yi magana akan Abbas." Fararen idanuwanta ta zuba Hanifan tana cewa, "Wani rayuwa ta shi kenan kullum akan maganar rashin aure yake?" A hankali Hanifa ta girgiza mata kai tana riƙo hannayenta duka biyu cikin kulawa da tsananin ƙaunarta ta ce, "My beautiful Naj, ta san cewa ban taɓa damuwa da rashin aurenta ba, saboda na san aure lokaci ne da shi kamar mutuwa, ta yanda idan lokaci ya yi babu mai hanawa ko tarewa. A zuciyata da kuma addu'ata kullum shine Allah ya sa wannan jinkirin ya zamo babban alkhairi a gare ki."
Wallahi ba na jin daɗin yadda su dattijo da su dada suka sako min ke a gaba akan rashin auren nan. Gashi nan Umma ita ma ta bi su tana tsangwamar ki da rashin aure. Sai a lokacin ta saki wani kyakkyawan murmushi tana kallon kyakkyawar fuskar Hanifan ta ce, ba na damuwa da dukkanin zancen su na rashin auren, ko ba komai ba ga Abbas nan ba, tunda sun saka auren wata 4 masu zuwa, ai zancen ya mutu, yanzu ina ɗan samun sauƙin su. Bata fuska Hanifa tai tana cewa, Abbas Lamido ba zai taɓa auren Naj ɗina ba matuƙar ba zai sauya hali ba. Murmushi mai sauti Naj ɗin ta yi tana riƙo ta da murmushi a kan fuskarta ta ce, kuma kin ga kamar yadda Hanifan Naj ba ta aminta da shi ba, Naj ba za ta taɓa auren shi ba. Dariya suka saki lokaci ɗaya saboda yadda har yanzu suke irin wannan wasan wa junansu. Hanifa ta ce, alƙawari ne a yi, ki daina ma wasa da zancen. Insha Allah ni ce zan taya ki zaɓar mijin da na san zai darajanta ki, tunda idan su Umma ya rufe akan kowa, kowa kika samu ki aura, ni kuma ba zan yadda ba, ta ƙarasa tana ‘yar dariya. Kin ga dama shi ma Marshal na faɗa masa ni zan taya shi tantance matar da zai aura, saboda shi ma shi ne ya tsaya a kan na yi aure da wuri saboda yanayin ƙarancin lafiya na. Ke ma ke ce kika tsaya wa Ismail saboda lokacin amininsa Arfat ya kawo kuɗin aurenki, kika ci amana ta kika bi bayansu. Sai da ya aure ni da yanzu Lukman ne mijina ko? Dariya suka kwashe da ita su biyun suna tunano lokacin, musamman yadda Hanifan ba ta wani son auren Ismail ɗin, amma da Ajo da Naj ɗin suka haɗe mata kai wajen su dad ɗinsu aka yi auren, saboda dama ya daɗe yana santa tun suna secondary school, saboda ɗan yayar dad ɗin nasu ne. Shi ma Marshal Ismail ɗin ya fi kwanta masa saboda ya san shi sosai, ya san halayen shi ba laifi, kuma shi dama wanda zai iya kula da Halifan da lalurar ta yake muradin ta aura shi yasa. Ɗan ƙaramin mayafi Naj ɗin ta ɗora a kanta suka fito daga ɗakin, har lokacin fuskokinsu ɗauke suke da yanayi na dariyar tuna baya da suka samo kansu da yi. Anta Amina ta kalle su tana cewa, Hanifa ki faɗa Hajjo yau ba hirar dare sai dai gobe, kayan Umma da za ta aika saƙo a Bikuta za mu haɗa. Anta Amina, wannan firar taku ke da Hajjo ai yau kuwa za ta yi ta mitar rashin firar daren nan da kuke. Fita suka yi, Umma dai da guntuwar harara ta bi su da ita don sun kasa gane abin da yake cin ranta. Tsakani da Allah ‘yarta kamar Naj wadda kaf gidansu ta fi su ilimin boko da wayewa tare da abin duniya ma a ce an yi sadakar ta ga duk mai rabo. Idan ba ta yi aure ba wallahi za ta yi mugun cutuwa, don kuwa ciwon zuciya ma kama ta zai yi. Amma Hanifar da take son ta karkato mata Naj ɗin ta ma fi Naj ɗin kasa fahimtar ta, tana ganin kamar sun takurawa Naj ɗin ne. Dariya Hanifa ta saki tana ƙarasawa gabanta da cewa, Dada my love. Uwar harara dadar ta sakar mata tana hararar gefen Naj ta ce, yaudara ta za a yi kenan? Da sabuwar dariya Hanifa ta ce, mai zai sa na yaudari dada mai ran ƙarfi, kawai dai dama. Cikin hanzari da kuma zallar kokwanto dada ta katse Hanifan da cewa, wallahi idan har kika ce mun matsala yarinyar nan ta samu da Abbas, to wallahi yanzu daga ita har uwarta kwanar ɓacin rai za su yi mummuna kuwa, kuma wallahi gobe zuwa jibi su ga ɗanyen hukuncin da zan sa dattijo ya yanke, in ga ƙarshen boko da wayewa. Ta yin